أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin darasinmu na farko ko na baya, mun yi maganganunmu ne akan abin da ya shafi tanadin da ‘ya mace za ta yi a cikin gidanta, ma'ana a gidan mijinta. Kuma mun taɓo sassa da dama waɗanda ya kamata a ce mata mun daɗa mai da hankulanmu yanzu a kai, ma'ana mu kula da waɗannan janibobi domin kaucewa matsala ko matsaloli na fitina da rayuwar auratayya ga rayuwar auratayya a yau. Idan ba a manta ba, kamar yadda na faɗa, mun tsaya ne a inda muka dire da yadda mace ta gama da abincin dare da kuma irin shiri da ta yi, ma'ana na su wanka da sauransu. Za mu tashi a kan shirin yaya za a yi ta tarbi mijinta ko yaya ya dace ta yi tarba ga mijinta. To ‘yar uwa, kamar yadda muka yi bayani tun farko, ita dai mace, kamar yadda Allah Subhanahu wata'ala ya faɗa, an halicce mu ne domin mazajenmu kamar yadda aka halicce mazajenmu domin mu. Kuma Allah ya ce mu ne suturansu kuma su ma su ne suturan namu. Da haka ake da buƙatan a matsayinki na ‘ya mace, tun a gurin wankan nan, mun riga mun yi bayanin wanka kawai muka yi a dunkule, wanda shi wankan ‘ya mace na tarban miji ko kuma na zamanta zamantakewanta a cikin gida baya rasa wasu abubuwa da yake haɗe da su a zamantakewan nata wajen wankan na musamman ne wanda yake gwamutse da kwalliya ko kuma shiri na musamman domin shi tarban mai gidan nata. A wajen wannan wanka ya kamata, kamar yadda na faɗa, a bayan gidanki, dama ita mace ta ƙwarai, a darasin baya da ban ambata ba, kicin ɗinta akwai abin da ya kamata a ce an same su a ciki, wanda shine ne amfani da damar mu irin na su toka da makamantan irin wannan da baking powder, ma'ana hodan nan da muke yin cincin da ita. Yana da kyau a ce mace ta same su wa'annan da baking powder da shi toka ɗin ga gawayi da sauransu a cikin kicin ɗinta. A bayan gida kuma yana da kyau a ce kin yi tanadin kaman lalle, kin tanadi alal aƙalli ko a ce ma'ukal tufa, kuma kin tanadi aloe vera, ma'ana ganyen aloe vera. Wayannan abubuwan, kamar yadda na faɗa, za su shigo amfaninmu ne a yanzu a yayin da mace ta zo gyara jikinta wajen kwalliya. A ɗakinta kuma a wajen baccinta yana da kyau a ce ta samu kaman kanumfari, ko a ce ta samu wani itace da ake ce mishi kirfat, ko kuma a ce ta samu wani kaman ƙaro da yake zuwa daga ƙasashe daban-daban dai. To wayannan abubuwa guda uku su kuma yana da kyau a ce suna nan a wurin baccinta. Su wayannan na bayan gida, kamar yadda na faɗi, idan kin shafa toka a hammatanki, kuma toka busasshe, zai tsige miki gashi, ma'ana zai sa ki samu sauƙin tsige gashin hammatarki ba tare da kin samu kanki cikin wahala ba. Wanda kuma dama mun faɗi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani akan aske wannan, musamman kuma mata, saboda muna da lunguna a jikinmu. Yana da buƙatan a ce kin gyaggyara, kin ƙamsasa gurin, kin adana gurin, ko ba komai ba, saboda hadisin Annabi ya ce mace ta kiyaye abu uku na mijinta: ta kiyaye jinsa, kar ya saurari wani lafazin da bai dace ba daga gare ta, ko da a cikin wasa ko makamancin wannan. Kuma ta kiyaye ganinsa, shine muka yi bayani akan tanadin da ya kamata ki yi. In kika ba wa kanki lokaci, duk wa'annan abun da muka faɗan za ki ga kamar suna da wahala, amma da zaran kin fara sai ki ga ba wani abu ne mai wahala ba, abu ne mai sauƙi.
Tunda dama ita ya mace a ɗabi'ar da Allah ya halicce ta, ya halicce ta don wa'annan abubuwan, kuma mata saba da su tun daga ƙanƙanuwarta. Sai dai shi kullum lalaci shine mabuɗi na ƙazanta, ƙiuya shine mabuɗi na ƙazanta. Duk lokacin da ya zanto kina da lalaci da ƙiuya, to za a samu kan tabbas rayuwar gidanki sai dai a hankali. To da haka kiyaye hancinsa kare sinsini wani wari. To daga wannan warin ne muke da buƙatar cewa a ce ki yi amfani da toka ko lemun tsami. Shi toka zai cire miki wannan gashin, ba zai bari ma ya taru ba. Yar uwa, ya za a ce ki bar gashin ki na hammata, duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yake askewa ko a ce ƙazantansa ko menene ma a ce kar ya wuce kwana 40, saboda ko ba komi akan samu shedanun aljanu su zo su kari gashin hammata ko gashin al'aura, sai su je su yi wani tuggun da shi. Kuma daga lokacin da kika aske gashin wayannan gasussukan guda biyu da aka ce ƙazanta ne, ki kau da su, to da izinin Allah ko wani tuggun aka haɗa miki a ɓangaren nan, kin samu waraka da samun lafiyarki. Ga tsafta kina ciki, sannan kuma kin barranta daga wancan shedanun abubuwan da in ma da za a samu mai mikin, kin ga kin kuɓuta daga nan. Shi kuma lemon tsami, yayin da kika yi aske gashin hammatanki, ana da buƙatar duk roll ɗin da zaki amfani da shi a duniya, to babu abin da ya kai lemun tsami. Yayin da kika yanka lemun tsaminki kika goge hammatanki da shi, insha Allahu haka zaki wuni kas, babu ko da baki sa wani abu mai kanshi ba, ba wanda zai zo kusa da ke kuma ya ce balle ya ji kina tsami ko wani makamancinsa. Haka nan ma lokacin zafi, inda zaki wanka, zaki shiga wanka, so da yawa akwai kitso mu a kawunan mu, kai ko babu kitso ko gashi a tsefe yake, idan dai har kika sa mishi ruwa kika wanke kan, kuma baki bari kan ya bushe ba, sai kika yi saurin ɗaure kanki, to yakan sa ka ji kan yana wani hamami, wani gum da an buɗe ɗan kwali, musamman ma a lokacin zafi. To da za ki yi amfani da lemun tsami a daidai lokacin, ki matsa lemun tsami in a tsakanin kitso ne, ki goggoga bayan kin yi wanka, da izinin Allah ko da kin ɗaura kanki da jikan a kanki, ba zai sa ki ji wannan hamamin ko wannan hucin warin ya fito daga gare ki ba. To kin ga wannan shine amfanin lemun tsami a gare ki. Haka kuma za ki iya goge dukkan tsakaninki. Ana da buƙatar ita dama ta kula da hata kunnuwanta, ta sa abu ko cotton bud ko wani abu ta goggoge iya abin da ya dace a ce ta goge, kar a samu wani dotti ko ƙazanta a tattare da wa'annan gurin. Haka cikin cibiya da makamantansu. Yar uwa, shi kuma lalle za ki yi amfani da shi ne lokacin da kike da buƙatar a ce misali kamar goge baki. Ake mamaki, lalle yana da amfani kala da iri. A asali ma duk abin da ya mace za ta yi, to babu abin da ya kai lalle amfani da daraja a gare ta. Da haka lokacin da kika goge bakinki da lalle, ko kika tisa gawayin da kike amfani da shi a cikin murhun nan naki da na faɗa yana da amfani, bayan zai sa kullunki in kumburi kike so kamar masa ya hau kika jefa a lokacin sanyin nan, zai sa shi ya hau. In kuma kamar lokacin zafi ne da kike ƙoƙarin sa kullunki kar ta lalace saboda alala ne ko me kika jefa, nan ma ba zai sa kullu ya. To kuma in kika tisa gawayin kika goge baki da shi, shi ma yana da amfani kuma yana sa haƙori ya fita fes. Haka shi ma lalle yake, ba abin da ya kai shi. Kika goge bakinki kika wanke shi tas, sai kiga haƙwaranki har suna wani ƙyalli, suna sheƙi, kuma yana kauda wani duk sauran abinci da wani ƙwayoyin cuta da za su haɗu da na bakinki, da za su haɗu da sauran guntattakin abinci da kika bari a dalilin rashin brush ko makamantansu ko aswaki, sai ya zanto da zaran kin buɗe bakinki sai a ji wari ya fita. To wannan lallan ana da buƙata ki amfani da shi. Lallan nan a wajen wanka, alal aƙalli in ke matar kirki ce, ana so in dai har kin sani, don da yawa wasu sun sani, wasu kuma rashin sani ne, a ce kin kwaɓa lallan nan kin shafe jikinki ko da sau biyu a sati, sau biyu a sati, in yayi nisa kuma a ce sau ɗaya, ki goga lallan duk jikinki. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da rigakafi ma, ko da aka haife shi ana shafe shi da lalle ne kafin a ce an mishi wani wanka. To ke ma in kika shafe lalle jikinki ya samu alal akalli kamar minti 15 zuwa 20, sai ki sa ko dai ki abin da ake kira Turare ne ko me ake turare, irin abu mutum ya dahu kai sirace kai ka ɗora ruwan zafi kamar ana zazzaɓi, akan sa ruwan zafi, ruwan magani, sai a ruhu. In aka ruhun nan sai ya zama zufan ya jiƙe ka sharkaf gumin wannan ruwan zafin, wanda suke ce masa a yi steaming. To ko ki yi wannan, ko ma ki sa hannunki ki riƙa murjewa, ki goggoge, ki goggoge tsakanin wuyanki ko ina da inanki yadda hannunki zai kai kamar bayanki, sai kuma ki sa wata ta goge miki. Ke ki je ki wankan ki irin wankan da kike yi na soso da sabulu. Ki yi yau ki yi gobe, wallahi sai kin ga yadda jikinki zai canza. Ba ruwanki da wani damuwan wani dilke ne, wani wane ne wane, wannan ma fes zaki fito kuma ko inanki ba inda yake wari. Sannan ke kanki sai kin ji jikinki kamar wata kwalabiya kina santsi. To kin gani in kika kammala da wannan wanka, kin wanke ko ina, kin gyara ko ina, sai kuma ki zo dama cikin ɗakin ki mun ce kar a raba a rasa kamar dressing mirror don wajen kwalliya. Kwalliyar nan zaki iya zama mata ki yi duk abubuwan da ya dace ki yi, domin shi ɗan adam, mace an yi ta domin ebe kewa ne. Da haka ki zauna dama ga ruwan kanumfarinki a cikin flask ɗan mai zafi. Wannan ruwan kanumfari akan bar shi ne saboda in case in kaman la'alla kin riga kin gama duk abin da zaki yi, sai bacci kuma irin an ɗan gaji da ɗawainiyar yau, bacci ya so ya kwashe ki, baki ankara ba sai kika ji ƙoƙarin shigowan mai gidanki. To wannan ruwan kanumfari shine ake da buƙatar ki saurin kurɓa don ya tafi da duk wani hamamin da yake bakinki, sai ya zanto ƙanshin kanumfarin nan ne ake samu daga gare ki, insha Allah ba dai wani wari ba. To in kika zauna a jikin kwalliya, ba kwalliya kala ɗaya kamata yar uwa ki ba a matsayin ki na mata ta ƙwarai a gurin mai gida. A'a, zaki nau'i ne, tanawu'i zaki riƙa yi a kwalliyan naki. Yau in kika yi wannan, to gobe ya kamata a ce kin yi wancan ne. Jibi in kika yi wannan, gata ya kamata a ce kin yi wannan ne. Saboda ya zanto cewa kamar yadda Sayyidatina Aisha ta gwada mana daidai da gyaran ɗaki, a wajen gyaran ɗaki ta ce idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita, wani lokacin sai ta canza gadonta ya dawo nan, sai ta maida kazanta ya dawo nan, sai ta maida kazanta ya dawo nan, sai ya zanto cewa an ba da wani tsari kenan, ya fito fes ɗakin. He kullum ke a amarya kike. Dama kuskure ne ki ce wai ko da ma a ce wata yau a bayan ki, ki ce wai ai yanzu kan naki ta ƙare amar, babu. Kowace mace amarya ce a wurin mijinta. Saboda haka in dai har kika ɗauki irin wa'annan tsarin, to kullum ɗin kuma amaryarki zaki kasance ba canji a gare ki. Da haka ki yi ƙoƙari ya zanto cewa yau in kin yi wannan kwalliya, to gobe ma har ɗakin inda hali, ko da a ce a wata ko wata biyu, kar ya zanto kamar yadda aksarinmu kayan mu su lalace ne a gurin wanke-wanke ko a gurin wani abu, amma dai shi yadda aka kafa gadon ba canji sai ran da ka mutu a ɗaga. Haka in ma kujeran ne ba wani sauyi. Duk da na san akwai tattalin arziki, akwai wayanda suke da ƙananan kuma ƙarancin gurin, amma duk da haka yadda mace ta so ta gyara ɗakinta, wallahi zai juyi kuma zai gyaru. Da haka ki kwalliya, kwalliyan nan ya zama kala-kala. Ba ina nufin kala-kala daga kwalliyan fiska ba fa, har fiskan. Yau in kika sa jan baki baki a bakinki, to kuma kar ki dimanci har ma mijin ke miki ya yi miki kaman tabo, ya ce yanzu haka da ka je ka samu ta sa jan baki kaza, yana ana shigowa ko a ga jan bakin ke kullum abu ɗaya. Yanzu haka in ya ce kazan na aran shi, to kuma kazan da a zo a samu. A'a, kar ki zanto haka. Yau in kika sa purple, jibi ki sa wannan, gata ki sa wancan, citta ki sa wancan. Misali kenan a wajen kwalliyan kenan. Haka kuma a wajen dressing, kaya da zaki saka, su ma kayan ya zanto cewa yau in kin yi wannan irin kayan da ya kamata ki fita da su da safe don aikin kicin, gyaran gida daban, da rana inda hali abin da ya kamata ki sa daban, kuma suturan da daddare ma su ma daban suke. Wanda suturan karɓan mai gida, yar uwa kin riga kin san ba ina nufin atamfa ko kuma kayan Fulani ba, domin duk dressing ne. Kar ki saba wa mijinki kullum atamfa kike ko lace. A'a, wata ran ya kamata ki yi atamfan ma ki yi buba, sai ki yi shigan Yarbawa. Gobe in ya dawo sai ya zo ya ganki da na Fulani. Jibin da hali sai ki mishi adon Ibra kafin tukunna ki koma English wears, a ce kin sa riga da skirt, ko ma ga suna yanzu telolin mu Allah ya yi su sun kware. To amma matsalar shine aksari ana yi ne a gurin da bai kamata ba, ko dai 'yan mata su yi ko kuma matan auren in suka yi sai su riƙa fita da shi wajen yanayi.
Ba a cikin gidansu ba. Mu duk abin da muke faɗa tanadi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa ya mace domin ta yi a cikin gidanta. Dalili shine cikin gidanta mijinta shine aljannanta. Irin sakamakon abin da kika yi, kyautatawa, haƙuri da ihsani, wannan su Allah yake dubawa ya tausaya mana zuwa ga aljanna. Da haka yar uwa, yau in kika yi wancan, gobe sai ki dawo ki wannan. Jibi ma in kika yi wannan, gobe ki dawo ki wannan. Dress ɗin da ya kamata ki karɓi mai gidanki da shi, alal aƙalli dama a lokacin a tanadin da muka miki na baya, an ce daga ƙarfe lokacin sallar isha, bayan kin riga yara sun dawo, an ci abinci, yara dama an sallame su, in na bita ne tsakanin magriba da isha kin yi, in kuma sai bayan sun dawo ne daga isha ƙarfe 7 zuwa 7 da wani abu kuke bitan ku zuwa 8, alal aƙalli ke kafin ki tafi islamiyya, ko kuma dai babu ma islamiyyar, ke ce malaman su, kafin dai a ce wani lokaci yaranki zuwa ƙarfe 9 dai kin sallami kowa tare da azkar ɗin da za su je su yi, wayanda ba su iya ba kin musu, wayanda suka iya kuma kin umarce su da su aikata, to sun riga sun yi. Sai zama yanzu lokacin ki ne daga ke sai mai gidanki. To dama kuma a tarbiyyar musulunci ya kamata ki tsara ma yaron tun daga tasowarsa. Shi yasa muka fara daga tankar da wacce ba ta da kowa ko ɗaya yanzu ko biyu, tun daga tasowa ta san lokacin da ya kamata a ce a kira ki, kuma an san in ba dalili ba ba mai zuwa inda kike, kaza da kaza dai. Duk abin da za mu yi idan muka sa shi a cikin tsari, insha Allah zai yiwu. Duk da na san rayuwarmu tana gurɓace ne da ɗabi'a, yadda aka taso da abin, yadda muka riga muka taso, kuma har gobe sai muke ganin kamar canji ba zai yiwu ba. Wallahi canji zai yiwu ma dama ka san abu kuma kai ƙoƙarin canzawa, kyakkyawan niyya da ikhlasi, wallahi tabbas zai canzu maka. Da haka yar uwa, irin shirin da kika yi wannan dai ke ya dace ki san menene shirin da ya kamata ki yi, wasu irin kaya ya kamata ki amfani da su a daidai wannan lokaci da mai gidanki zai dawo. Kin yi kuma shafe-shafenki, bakinki yana ƙanshi da sauran abubuwa, in ma dai ƙanshin na kirfat ne ko kuma na ƙanshin na kanumfari ne, su ma za ki iya yin kala-kala ne. Yau in kika ci lubba, wani karo da na faɗa wancan darasin lubba ko a wannan lubba, sai kuma kanumfari, sai kuma kirfat ɗin. Yau in kika yi wannan, gobe ki wannan. Kin ga dama ma za ki iya haɗa su guri ɗaya, sai a rasa kamar irin wani ƙanshi ne bakin kin yake fitarwa gaba ɗaya. To za ki iya haɗawa. To in kin kammala wannan shafe-shafe da irin man da kika shafa ko turaren da kika yi amfani da shi da sauransu, to kuma sai ki dimanci shigowansa, ki tanadi don shigowansa. Me ya namiji yake da buƙata yayin da ya dawo cikin gidansa domin kafin a tarbe shi? Yar uwa, yana da kyau ki san wani irin aiki mijinki yake, kuma kowanne ne ma da ya fita ne ɗawainiya ya je yi, kuma ɗawainiyan nan domin ki yayi, domin ki, domin iyalanki. Duk da na sa a ɗabi'a akan ce miji wa kansa ya yi, ai dolensa ne, hakkinsa ne, nauyinsa ne ya yi, amma dai nauyinsa ne da Allah ya ɗora masa. In kuma bai yi ba fa, kin ga kin zama damuwa akan iyalanki. Ashe wanda ya tsare nashi ya kamata a ce an yi, an mutunta abin da ya yi din. Da haka a cikin tanadin da ya kamata ki yi, ki yi ɗan tanadin ruwan ɗumi. Wannan ruwan ɗumin alal aƙalli idan kamar baya da buƙatan sai an ce miki ga irin ke kika san siffar abin da yake so, ruwan sanyi ne ko ruwan ɗumi ne. To amma dai ruwan ɗumin nace ne saboda takalmi da ta wuna a ƙafarsa. Wannan ruwan ɗumi idan ya dawo kika ya shigo, shigowa dai kin ga irin yadda hadisin Nana Aisha ya gwada mana yadda ake tarba. To ta yadda zan tarbi mijina daban da yadda zaki tarbi naki, kuma abin da kika yi wa mijinki ya burge, ta yi ni in na yi ba zai burge shi ba. So da kowane mutum da irin jibillan da Allah ya halicce shi, amma dai dan adam rai yana son a kyautata masa din tabbas. To in kuwa haka ne, saboda haka sai ki tsaya a gwargwadon yadda kike ganin wajen mijinki zai kimanta. So da yawa wani idan ya shigo cikin gidan, sannu ma in ba a faɗa da sauri ba sai ya ji ya fusata, kaman wani waye ya shigo gida kun mai da mutum. Wani kuma sai ya shigo ya ta hidimarsa ma shi, a ce sannun ko kar a ce duk ɗaya, saboda shi ma dama haka ya saba.
All across ocean and